Jami'an tsaron jandarma ne dai suka yi nasarar cafke wannan hodar Iblis da ta kai kusan har kilogram 200 a cikin wata motar ɗaukar mara lafiya wacce ta tashi daga babban birnin Yamai zuwa birnin Tawa da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar. Kuma tuni bincike ya nuna cewa direban ambulance kin ne ke da hannu dumu-dumu a cikin wannan safara, kamar yadda Malam Ganda Sale, shugaban ƙungiyar Adena da ke fafutukar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Nijar, ya yi ƙarin bayani.
Direba ne lottizo ne, kuma ka ce ya saura mai wata 2 ya ritaya. Amma da an kai bin ka ce shekara 3 kenan da bai da aikin komi sai wannan aiki. In ya kawo malado sai ya ɗauko daga nan ya ɗauko kayan. Mun ga ma wurin da an ka ɗauko kayan an ka sa mai cikin ambulance, daga Sarnawa ne an ka kama shi.
Wannan kame dai na zuwa ne mako guda bayan an bankaɗo wata badakalar fatauci ƙwayar kokin inda ta kai kilogram 125 a jihar Dosso da jami'an tsaron 'yan sanda suka yi nasarar cafkewa. Kuma tuni aka sami babban alƙalin gwamnatin jihar da ma wani jami'in tsaron soja da hannu a cikin wannan safara. Wannan lamari ne kuma ya sa Malam Ganda Salan, shugaban ƙungiyar Adenan da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a Nijar, ya bayyana ƙasar a matsayin wata cibiyar fataucin miyagun ƙwayoyi.
Niger ta zama yanzu cibiya na fatauci na ƙwaya. Kaga abin da an kai nan an 2019 nan cikin Yamai an ka kama ton nawa an ka kama, an ka an ka samu wuta don magana a bar zancen. Ba yi bincike ba, kuma an san masu su 'yan siyasa.
Al'umma ma dai na ci gaba da bayyana fargabarsu da tsoro a game da wannan lamari na yaduwar fataucin miyagun ƙwayoyi.
Sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda wannan ƙwaya da ake shigowa da ita za ta iya yin tasiri ga rayuwar matasa wanda su ne manya a gobe a cikin ƙasar nan.
Abun yana ba mu tsoro paske yanzu yara kowane kuka ɗauka, ba ce manyan birane ba, cikin ƙauyuka ko ina ƙwaya ta shiga ta lalata yara. Ka diba ka gani yanzu motar likita aka kama da ƙwaya, jiya an kama alƙali. Wannan abu ina zai kai mu?
A yanzu haka dai jama'a ta zira ido domin ta ga irin hukuncin da za a yi wa masu hannu a cikin wannan safara guda biyu, tare da kiran a yi musu hukunci mai tsanani. Yakuba Umar Megzawa, Freedom Radio daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.